Barkanmu da sake saduwa da ku a darasinmu na yadda ake samun kuɗi a waya kuma mutum yana zaune a gidansa. Kafin nan akwai wani muhimmin sirri da nake so in faɗa muku game da yadda mutum zai sai kaya a wannan kasuwar ma kuma ya same su kusan kyauta, amma zan faɗa muku shine a ƙarshen bidiyo, don haka duk wanda ya kai bidiyon har ƙarshe insha Allah zai ji wannan sirrin.
Kafin mu fara bidiyon mu, ina so in dan tallata muku channel ɗin da ta ɗauki nauyin wannan bidiyon. Ita ce channel ɗin Salisi TV. Wannan channel, kamar yadda kuke gani, tana kawo wa'azuzzuka na malamai da tunatarwa da abubuwa makamantan haka, musamman wanda ya shafi irin wa'azuzzuka da yawa. Don haka za ku iya shiga wannan channel, za ku duba duka abin da ya shafi musulunci tana kawowa. Don haka wa'azuzzuka ne, channel ce ta addini. Don haka idan ka shiga kaga wa'azuzzukan da suke kawowa ta burge ka, sai mutum ya danna musu alamar subscribe kamar haka. Wannan shine insha Allahu. Don haka zan ajiye muku link ɗinta a comment na farko, sannan kuma a description.
Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanmu da sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A yau kamar yadda kuke gani, bidiyon mu zai bayani ne akan yadda mutum zai fara siyan kaya a wata kasuwa, ɗaya daga cikin manyan kasuwanni masu arha a duniya. Don haka kasuwar da za mu yi amfani da ita yau a bidiyon mai ita ce kasuwar da ake cewa Alibaba. Alibaba, kamar yadda kowa ya san shi, kamfani ne da yake da resika da yawa, amma za mu ɗauki ɓangaren AliExpress saboda yadda yake da sauƙi ɓangaren kawo kaya da kuma harkokin custom wanda za su taimaka maka wajen ba za ka samu matsala ba zuwan kayanka. Idan ka sai kaya a Alibaba, wajen matsaloli na custom irin za ka ga ka samu matsala, amma AliExpress ba haka ba. Don haka za mu kasa bidiyon mu gida biyu na siyan kaya. Za mu yi bayani da Alibaba, kamar yau za mu ɗauki AliExpress wanda su za ka biya kuɗin biya, amma kuɗin biyan ɗan kaɗan ne, ma'ana kuɗin kawo kaya kenan. Akwai kuma yadda za mu yi nan gaba idan muka ga wannan bidiyon ya burge ku kun kalle shi sosai, za mu yi bidiyo na gaba, shi kuma za mu yi bayani akan kasuwar da su suke kawo kaya amma kuma kyauta. To don haka yau bidiyon mu zai bayani ne akan AliExpress, don haka sai kowa ya kula. Sannan tunatarwa yar karama kaɗan, wannan application ɗin da za mu yi bayani akan sa yau za mu ajiye muku link ɗinsa a description ga masu son downloading ɗinsa. Sannan kuma bidiyon nan zai ɗan yi tsawo, don haka ku yi haƙuri ku jure ku kalle shi har ƙarshe, saboda bayanin yana da yawa, don haka dole sai an yi wa mutum cikakken bayani. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, kawai mu je mu fara bidiyon. Da fara idan ka shiga Google Play ko kuma ka danna link ɗin da muka ajiye a ƙasan bidiyon nan, misali mutum ya rubuta AliExpress kamar haka, ga application ɗin nan zai bayyana mar. Da kun danna, wannan shine application ɗin kamar yadda kuke ganin sa, ga sanan. Ta wannan shine application ɗin. Don haka kawai mutum sai ya downloading ɗinsa ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan mun gama downloading ɗin application ɗin, zai zo wayar mu kamar haka. Kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin. Mutum zai danna kamar haka, zai buɗe shi. Application ɗaya kan ɗan yi nauyi, musamman ga wayoyin da suka kasance irin RAM ɗinsu bai wuce 2 gig ko kuma 1 gig ko wani abu makamancin haka ba.
Kamar yadda kuke gani, idan kuka shiga za ku na ganin kaya da yawa tun daga kan masu ragi, masu wani abu makamancin haka. Ga su nan za ku na ganin su, za ku na iya amfani da wannan dama ta wannan hanya. Sannan abu na gaba da zan ƙara faɗa muku shine, misali yanzu idan mutum misali yana so ya jarraba ya tabbatar da bambancin wannan kasuwar da kasuwar gida, misali ka ɗauki wayar hannunka, misali ka ga nawa ka siye ta a gida, sai sannan sai ka duba haka, sai ka duba wannan application ɗin, ka rubuta sunan wayar, sai ka ga nawa ne farashinta. Yanzu misali mu ɗauka mutum ya sai iPhone 11, zai iya zuwa nan ya yi searching iPhone 11 haka. Misali idan mutum ya sai iPhone 11, zai iya rubuta iPhone 11 Pro Max, gashi nan kawai zai danna kamar haka. A nan wajen kamar yadda kuke gani, ga farashin wayar tun daga kan kowane kalar launi da waye da wani abu makamancin haka. Sai ka duba shin ka ga farashinta da yadda ka siya a gida da waye ɗaya ne. Za ku na ganin misali farashin ya danganta, za ku na ganin sa da dala. Idan mutum yana so ya bambance tsakanin ya za a iya gane, zai iya yin misali zai shiga Google, misali in ya ga dama kamar haka, zai iya rubuta duk abin da yake so misali dan ya gane. Misali yanzu ni zan iya zuwa nan a rubuta, misali mu ɗauka yanzu wannan abun na gan shi $6, don haka zan iya rubuta a nan wajen misali 6 USD, misali 6 USD to NGN, misali $6 converting kuɗin Najeriya. Kamar yadda kuke gani yanzu ya zama 2340. Kun ga an nuna mun a Google cikin sauƙi. To kamar haka zaka na gani. Don haka mutum in yana so ya fara yadda da farashin kasuwar, ya fara jarrabawa da irin abubuwan da ya siya, irin earpiece ɗinsa, irin wayarsa, irin sauran abubuwa, hatta kalmansa, hatta jeans ɗinsa.
A nan zai bambance salon farashin. Sannan idan mutum ya shiga, kamar yadda kuke gani nan, dukka kayan sayarwa ne ga baki ɗayansu mutum zai haɗu da su. Nan shi ake cewa category. Kun gani, idan mutum ya danna category, amfanin category zai bayyana da duka abubuwan da suke kasuwar ga baki ɗaya. Misali yanzu ga kaya nan, misali ɓangaren popular, irin kayan da suka shahara, ɓangaren huluna, riguna, kayan mata, kayan gida, kayan kwalliya, wayoyi, kwamfuta, kyamarori, waye, misali daki-daki kenan. In kuma baka son wannan, kawai mutum zai iya zuwa ya yi searching abin da yake so, wanda wannan ita ce hanya mafi sauƙi. Zai kawo ma wannan tallan cewa idan ka buɗe sabon account za ka samu kyautar 0.01% na dala. Don haka mutum zai amfani da wannan damar don ya buɗe. Amma to kafin nan mu za mu katsar da shi. Mutum abu na farko idan ya zo, in kallon kaya zai, kawai zai danna nan ya kalli kaya. To mu kuma ba kallon kaya muka zo ba, mun zo siyan kaya ne. Da aka kai tsaye mutum zai zo ya danna nan wajen da aka rubuta account kamar haka. Bayan mutum ya zo ya danna account, zai zo ya danna nan wajen, gashi nan, sai ya danna shi kamar haka. Daga nan zai kawo mar nan zaɓuka guda biyu: zai sign in ko zai register. Abin da ya fi sauƙi shine sai mutum ya ce register idan baya da account. To misali mutum nan zai zaɓi da wanda email yake so ya amfani. Gashi nan ya kawo min dukkan email ɗin da suke wayata. Zan ce mar da wannan email ɗin nake so zan yi amfani. Kamar yadda kuke gani, gashi nan zan samu Baraki, na sa shi. Password, zan zaɓi password ɗin da nake so. A nan zai ce dole ya kasance akwai lambobi da kuma character a jiki. To don haka zan sa character. Misali zan rubuta password ɗin da nake so. Misali kamar yadda kuke gani, misali wannan shine password ɗina, na zaɓe shi. Amma za ku ji ya ce email ɗina kai tsaye akwai account a kansa. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, ni zan je in shiga account ɗina. Daman kawai dai na nuna wa masu yin rajista ne don su yi rajista. To don haka ni zan zo nan, zan danna account, zan zaɓi wannan, zan sa email ɗina kai tsaye misali. Ok, bayan na sa komai, kawai zan danna sign in. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na shiga account ɗina, sai in danna save kamar haka. Wannan shine account ɗina, don haka account ɗina ya buɗe. To bayan nan zan dawo nan wajen da aka rubuta home. Idan na zo zan ga ga kayayyaki nan, ga kayayyaki nan, ga kayayyaki nan, ya danganta. Duk abin da nake so in siya akwai hanya biyu. Idan misali na san sunan abin, yanzu misali mu ɗauka ina so in sai kyamarar Canon, kawai zan iya zuwa nan in danna nan a rubuta misali Canon, misali wacce kala, misali in ɗauka 800, misali D, ga ta nan. Kawai zan danna haka. Kamar yadda kuke gani, ga ta nan ta bayyana min duk kayan amfanin ta, duk abin da nake so. Idan ina so zan iya siya a nan na Canon, duk abin da nake so na Canon zan iya siya a nan. Hanya ta farko kenan ta neman kaya a Alibaba. Hanya ta biyu, misali mutum zai iya zuwa nan ya danna alamar kyamara, saboda misali wani zai ga wani abu ya burge shi amma kuma baya da damar sayansa saboda bai san sunan abun ba, bai san ya ake rubuta shi ba. To don haka sai kai screenshot din abun, kawai sai ka zo kamar image search. Kun ga nan gun kyamarar nan da na danna, kana dannawa zai kawo ma misali nan kamar yadda kuka gani. Da mutum yanzu zai daga wannan, kun gani yanzu duk abin da nake so misali zan iya amfani da shi a haka, zan yi searching ɗinsa kamar yadda kuke gani. To idan na yi hotonsa haka, komai zai zama normal, ba da matsala. To amma yanzu babu abin da zan ɗauki hotonsa, shikenan. Idan kuma irin hoton ne, zan danna nan alamar hoto a wayata, zan ɗauko hoton abin. Idan na yi screenshot ɗinsa, shi kuma zai scanning ɗinsa, zai kawo min hotonsa. Ok, to bayan normal na zaɓa abin da nake so, misali bari in jarraba da wani abu. Bari mu zaɓi wannan gilas ɗin da muka nuna shirin nan. Misali yanzu mu ɗauka wannan, na riga na zaɓe shi. Misali ga su nan kala-kala, zan zaɓi wanne a cikinsu? Misali mu ɗauka na zaɓi wannan, na ce ina so zan siyo shi kamar yadda kuke gani, gashi nan. Da haka da fara za ka duba shi ka tabbatar cewa eh, wani kalar wanda kake so ne, gashi nan kala-kala. Eh, ka yadda za ka siye shi. To hanyoyin siyan suna da yawa. Misali idan shi kaɗai zan siya, zan iya danna kawai buy now. Kun gane, idan shi kaɗai zan siya. Idan kuma so nake zan siyi abubuwa kala-kala da yawa, kawai zan danna add to cart. Yanzu to abin da za a yi, misali mu ɗauka shi kaɗai zan siya, zan zo in danna nan wajen buy now kamar haka. Idan na danna buy now, a nan wajen zai bani zaɓi. Misali na China nake so ko na Russia ne, ya danganta, na China ko kuma ya danganta. Bari mu zaɓi wannan. Daga nan misali za ka zo nan ka zaɓi wanda kala kake so, gashi nan. Kun gani, duk kalar da kake so gashi nan, duk wanda kake so gashi nan, sai ka zaɓa. Nan wajen za ka zaɓi guda nawa kake so, guda nawa kake so. Misali yanzu ya ce gashi nan wannan wanda muke so mara remote ɗin nan, gashi nan waɗanda suka rage 34 ne. In muka danna wannan kuma misali za mu ga wanda suka rage 19 ne.
Idan muka danna wannan, 17 ne suka rage. To ya danganta duk wanda muke so. Misali mu ɗau wannan na ƙarshen, gashi nan guda 17 ne. To mu ɗaya muke so ko biyu? Za mu iya danna biyu, za mu danna uku, ya danganta guda nawa muke so. To idan mutum ya zaɓa ka kamar nan ya ce za a kai ma shi kyauta, amma irin waɗanda suke America kenan, kaza kaza, kuma zai isa 6 zuwa 4, kwana 4 ko kwana 6, ya danganta. To don haka mutum ya danganta, zai zo ya danna continue. Daga nan zai kawo shi nan wajen, zai duba komai nasa. Misali zai gani sunan abun, farashin abun, nawa zai kashe, da kuma irin misali nawa zai biya. Kafin nan zai ɗan rubuta ma rubutu a nan. Abin da zai ce ma a nan shine price ɗin da zaka gani a wannan pejin, misali wannan kuɗin da zaka gani zai zama yana da bambanci da kuɗin da ka gani a farko, saboda a nan za a haɗa ma da kuɗin kawowa ne da kuɗin kaiwa da komai da komai, kuma shi kuɗin kawowa ya danganta da ina address ɗinka yake. To don haka misali za ka duba ka gani. Sannan nan wajen za ku ga an rubuta "add a new address". Don haka mutum zai danna, zai sa cikakken address ɗinsa, tun da kan contact name, sunanka, misali wani suna kake so ka sa ko kuma irin sunan da za a kira ka da shi. Misali ni zan iya sa Mubarak yani. Nan wajen alamar plus one ɗin nan ƙasa ce, sai in zo in danna haka. Misali zan zaɓi wace ƙasa ne ko kuma wace lambar waya. Don haka zan zaɓi 234 kawai haka, sai in sa lambar waya misali 80, ya danganta zuwa dai ƙarshe lambar wayata da nake so in sa. Misali wannan ba lambar wayata ba ce, da ƙarshe zan sa asalin lambar wayata. A nan zan zo in zaɓi misali sunan titinmu misali, amma mutanenmu da irin ba sa manyan gari waɗanda suke ƙauye, to mutum a nan sai ya rubuta misali sunan ƙauyensu ba sunan titi ba. Amma misali in kana babban gari da haka, kamar yadda kuke gani gashi nan ya kawo, ina sa Bulangu sai ya kawo Kafin Hausa, Jigawa, Najeriya. To kawai sai in danna, wannan shine garin nan. Don haka kamar yadda kuke gani gashi nan kai tsaye ma ya maida min ƙasa ta Najeriya, Jigawa, Bulangu waye. Nan sai zip ko kuma postal code. Da yawa daga cikin ku ba san shi ba. Yawa game da wannan zip ko postal code ɗin, ga wanda bai san shi ba kawai zai iya zuwa nan misali yanzu ya rubuta sunan garinsu. Misali ne yanzu bari in jarraba, misali zan iya rubuta kamar haka Bulangu, kamar yadda kuke gani zan rubuta Bulangu postal code misali. Zai dan na rubuta, in yayi searching zai kawo mun kamar yadda kuke gani gashi nan. Kamar yadda kuke gani gashi nan, idan na shiga haka dukansu kowanne zai bayyana ga baki ɗayansa, zai fito dalla-dalla. Yanzu kamar yadda kuke gani, ga waɗanda suka san garuruwan nan ko kuma ga waɗanda suke garin da sun san garuruwan nan, ga su nan kamar haka. Misali za ku na haƙuri da tallallika, ya danganta. Nan wajen kamar yadda kuke gani ga su nan duka, wannan shine misali postal code ɗin garin. Gashi nan Bulangu, garin Dadada, gashi nan da yawa da dukkanin duka garuruwan da suke gefen garin. Da haka za mu duba mu ga wanne ne postal code ɗinmu. Postal code ɗinmu za mu rubuta shi a nan. Gashi nan kamar yadda kuke gani 7311 sai 02. Kamar yadda kuke gani wannan shine abin da ya shafi postal code. To misali a nan kamar yadda kuke gani zai ce shin idan na kunna wannan abin kamar haka, yanzu idan na danna shi ya kunnu, ma'ana yanzu address ɗin nan ya zama shine default address ina, kawai duk kayan da na siya nan za ana turo shi. To ya danganta, idan kayan da kake so kana siya baka so a turo su guɗe, sai ka kashe, yadda kowanne kaya in ka siya kai zaka samar address ɗinka inda kake so. Amma idan kayan da kake so ka siya ba a nan bane, kawai zaka iya buɗe shi misali, ka bar shi kawai. Misali idan kayan da kake so ka siya guɗe kake so a yi ta kawo su, to zaka iya bar shi a kunna haka. Amma ku tabbata duk abin da mutum zai sa a nan ya sa daidai. Sannan a nan mutum zai sa sunan local government ɗinsu ko kuma sunan unguwarsu in yana babban gari. Misali yanzu idan mutum yana Kano zai iya sa misali Dala kaza, sunan wani abu makamancin haka, ariyar gabaki ɗaya. Nan kuma sai ya sa sunan layin su in yana babban gari. Amma idan kuma mutum yana irin jihohin da ba su da irin garuruwa a haɗe kamar irin su Jigawa da sauransu, a nan zai sa sunan garinsu, a nan kuma zai sa sunan local government ɗinsu. Misali yanzu mutum zai rubuta kamar haka, misali ya danganta, gashi nan kamar haka. Yanzu misali na gama address ɗina. To amma mutum ya kamata ya rubuta cikakken address ɗinsa na asali. Ni kun ga kamar nan gun lambar wayar ba daidai na sa ba. To ko mutum yanzu misali zai iya danna saving a nan idan ya tabbata cewa ya sa address ɗinsa. Yanzu kamar yadda kuke gani ga address ɗina ya hau. Dan nan sai mutum ya zo gu na biyu da aka rubuta "select payment method". To don haka mutum zai danna misali hanyar da zai iya biyan kuɗin. Gashi nan sun kawo ma duka hanyar da ake iya biyan kuɗi.
Akwai Web Money, akwai Visa, waye kaza, Master waye. To majority an fi biya da Mastercard ko kuma da Visa card. Na haka mutum zai zaɓi ta ina yake so ya biya kuɗi. Idan ta Mastercard ne ko ta Visa card, kawai mutum zai zo ya danna nan misali. Bayan ya danna, zai tambaye shi card number. Card number, number katinsa. Akwai wata lamba za ku ganta guda 16. Bari in gwada searching mu gani. Yau kamar yadda kuke gani, idan an ce Mastercard number, wannan nambobin ga su nan wayannan Najeriya. Wannan mun yi searching ne a internet mun jarraba muku. Kun gan su, wayannan su ne Mastercard number. To don haka mutum zai duba na nasa sai ya ɗauke su. To ni bari in duba na nawa sai in sa su. Yau kamar yadda kuke gani, ga lambobin kati na nan gabaki ɗaya na gama saka su. Sai mu zo abu na gaba, shine irin expire date na katin. Shi ma expire date ɗin kati, kamar yadda kuka saba za ku na ganin sa a jikin katin, kamar yadda kowa ya saba gani a jikin katin irin Mastercard ko wani abu makamancin haka. Za ku ga akwai wasu lambobi guda biyu biyu, za ku gan su, wayannan su ne. Ga su nan, ina ga za ku gan su yanzu a nan. Wayannan wanda za ku gan su guda biyu biyu nan, wayannan ga su nan an ce valid through kaza waye waye. To su ne za ka sa biyun farko a nan, sannan wayannan biyun a nan. Yanda suke haka za ka sa su misali. To mu bari mu je mu sa namu. Don haka sai mutum ya zo ya sa security code. Abin da ake cewa security code shine wannan dan abin da yake baya wanda za ku gan shi bayan wannan bakin abin. Ga su nan wayannan lambobin da suke baya, za ka gan su kowanne da nasu. To irin su misali mutum zai ɗauke sa. Kun gan su nan wanda suke bayan katin, in ka juya bayan katin za ka gan su. Da haka ni yanzu zan je in sa nawa. Don haka bayan na gama sa komai, sai in rubuta nan first name da kuma last name. Misali first name zan iya rubuta misali Mubarak, ya danganta, sunana kenan misali kamar yadda kuke gani. Last name zan iya rubuta misali Musa kamar haka. Wannan shine sunana. A nan wajen zan iya saving katin. Misali in na yi saving ɗinsa kowane lokaci, ma'ana kawai zan iya amfani da shi, ma'ana kowane lokaci kawai ba tare da kawai kullum sai na sa kati ba. Idan ina so misali zan na biyan kuɗi da katin nan shi kaɗai, kawai zan danna haka. To yanzu kawai duk kayan da zan siya kawai ba sai na ƙara sa wayannan bayanan ba, sun yi saving a cikin application ɗin. Kawai da abin da nake so zan na siya san raina. To kawai bayan na gama saita sai in danna done kamar haka. Yanzu bayan na saita kati na, na saita address ɗina, kawai zai zo nan zai ce mun kuɗin da zan biya gashi nan kamar yadda kuke ganin sa, full kuɗin da zan biya. Yanzu ina danna pay now, kawai yanzu kawai kuɗin na biya shi. Don haka yanzu sun karɓi kayana, za a turo kayana. Idan aka turo kayana za a kai su misali can tun daga kan Lagos. Idan suka zo Lagos, daga Lagos agent ɗinsu za su ɗauka su kai su local government ɗinmu. Daga nan za a kira ni a waya sai a ce in zo in ansa. In ma cikin gari ne misali manyan garuruwa irin su Kano da waye, watakila har ƙofar gidanku su kawo idan cikakken address ne da kai, misali idan kuna da PO box da sauran abubuwa makamantan haka. Don haka idan mutum yana da PO box, a gun da ya sa sunan layin su a nan ya kamata ya sa PO box ɗinsa, saboda a nan zai taimaka mara a kawo mar kayan su har ƙofar gidansu. To wannan shine hanyar. Abin da yasa yanzu ba za mu sai ba a nan ya danganta, yanzu haka ana wannan cutar da take fama da al'umma, don haka ba mu san yaushe za ta rufe ba, kuma idan aka kawo ta ba dole da aiki ko wani abu makamancin haka ba. Don haka kuma asalan ma mu ba ma garin balantana in an kawo mu ansa ko wani abu makamancin haka. Wannan hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu, kamar yadda muka yi bayani a baya, idan mutum yana so ya sai kaya da yawa, yanzu misali idan na ga wannan ina so in siye shi, zan danna nan wajen add to cart kamar yadda kuke gani. To don haka ya shiga cikin jakata. Zan zaɓi guda nawa nake so ko na makamancin haka, sai in danna continue. Shikenan na sa shi a cikin jakata. Don haka zan tafi in binciko wani kalar product ɗin, in ga wanne kala nake so. Yanzu misali mu ɗauka ina son wannan tripod ɗin ta waya. Ita ma kamar yadda kuke gani zan ganta, zan danna add to cart haka. Zan zaɓa guda nawa nake so, in guda ɗaya nake so ya danganta. Zan zaɓa haka complete ɗin nake so ko kuma wayannan. In wannan ce kun ga $3, in kuma complete ɗin ce mai komai da komai $7. To don haka kawai zan danna continue. Ita ma kun gani zan gama zaɓar duk abin da nake so a nan. Misali idan na gama haɗa su, yanzu misali mu ɗauka ina son agogon nan, zan danna haka. Bayan na danna zan zaɓa add to cart. Misali zan zaɓi kalar da nake so, agogon fari, kawai zan danna continue. Misali o ya ce in zaɓo gashi nan brand, zan zaɓa kamar haka. To yanzu na gama zaɓar su. To yanzu idan misali mu ɗauka ba in dawo irin misali home na application ɗin kai tsaye. Yanzu misali bayan na gama zaɓe na kamar yadda kuke gani gashi nan haka na gama zaɓen su. To idan na shiga application ɗin, a nan za ku ga wani waje gashi nan an rubuta cart kamar yadda kuke gani gashi nan kamar an yi alamar irin wannan ɗan kwandon na supermarket wanda mutum yake zubo kaya a ciki. To don haka kawai mutum sai ya je nan wajen. Idan na je kamar yadda kuke gani duka abubuwan da na zaɓa ga su nan a nan, kun gan su nan, ga su nan. Don haka zan iya musu tick a nan, ga su nan zan musu tick kamar yadda kuke gani, zan musu tick.
Na musu tick gabaki ɗaya, ko in sa all kawai gabaki ɗaya. Kun ga farashin gabaki ɗaya zama min $33. To don haka zan danna check out a nan wajen. Idan na danna check out, gashi na yanzu kamar yadda kuke gani komai ya hau. Yanzu ga farashin 117 zan biya, har kuɗin kawo su da sauran abubuwa makamantan haka da waye da waye. Shi yasa kamar yadda yake faɗa muku a nan, zai ce muku za ku ga farashin ya canja. A can $33 kamar yadda kuke gani, a nan kuma kuɗin kawo su da kuɗin abubuwa makamantan haka, ga yadda farashin ya tashi gaba ki ɗaya. To don haka a nan wajen idan address ɗina normal ne, zan bar shi kamar yadda yake. Idan kuma hanyar biyan kuɗi na ita ma normal ce, zan batta. To kun ga yanzu da ke ban yi saving ɗinta ba, yanzu sai na ƙarasa ta. Ina gamawa kawai sai in danna placing order. To wannan ita ce hanyar misali mutum zai sai kaya da yawa ko kuma zai sai kaya kaɗan.
Ok, kamar yadda kuke gani, wannan shine hanyar da ake siyan kaya a wannan application din. Kuma kamar yadda na muku alkawari, a ƙarshen bidiyon nan zan faɗa muku sirri da zai taimaka muku sai kaya a matsayin kyauta. Da fari, kamar yadda kuka sani, wannan application ko kuma wannan kamfani yana amfani da abu guda ɗaya. Na farko, idan ka shiga, kamar yadda muka nuna a farko, za ku na ganin tallulluka, an rage kaya, an rage farashi. Don haka idan mutum yana so ya sai kayayyaki musamman na kasuwanci, yana jiran irin lokuta muhimmai, irin misali kamar azumi, kamar sallah, kamar Kirsimeti, kamar irin wayannan lokutan, ko kuma farkon shigowar sanyi. Idan sanyi zai shigo, zaka ga an sa wa kayan sanyi irin count da yawa da yawa discount saboda mutum ya samu ya siya, ko kayan zafi ko na abu makamancin haka. Sannan abu na gaba, mutum yana yawan duba YouTube, yana yin searching misali AliExpress. Za ga AliExpress suna ba wa irin YouTubers talla. Misali yanzu AliExpress za su iya bani tallan application ɗinsu in tallata muku. To idan na tallata muku, za su bani irin code wanda duk wanda ya amfani da wannan code ɗin da suka bani za a man rage. To don haka ko YouTubers ɗin Turawa ko Faransawa ko Larabawa, duk wanda ka iya yaran kana ɗin duddubawa, za ku ga da yawa suna bada code. To kuna amfani da wannan code ɗin, zai taimaka muku wajen misali idan kayan nan $9 ne, to za ga kamfanin sun man rage ya koma $7. To idan ka je ka ɗauko code ɗin YouTuber nan kasa, sai ka ga ya koma $5 ko $4. To ka samu sauƙi da yawa ba tare da ka sani ba. To wannan shine a taƙaice. A nan nake ce muku sai mun haɗa bidiyo na biyu. Assalamu alaikum.